بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, kamar yadda muka gani a cikin kwanaki biyun nan, akwai bidiyo da yake yawo na Adamu Ashaka, wanda ya zo nan jihar Taraba, ya je wani ƙauye wajen harkoki da yake yi na da'awa na comparative religion. Amma kuma sai muka ga wani saƙo wanda yana attacking na shugabanninmu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau da kuma Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda a cikin bidiyo ɗin yana ambatan cewa ba sa, ko kuma in ce ba sa gudanar da ayyukan da'awa da ya kamata a wannan jiha na Taraba, da kuma dai abubuwa da ya kamata na wanda suka musulunta. To wannan abu gaskiya zan ce zalunci ne, kuma muna tir da Allah wadai da wannan kalamai nashi. Sannan kuma akwai a cikin bidiyo ɗin bayanai da ya fito cewa akwai wanda suka ci kuɗi na ginin masallaci, mutanen garin sun tara kuɗi, da duk wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wanda insha Allahu ta'ala, kamar yadda na soma muku wannan bayani, za a jona muku bidiyon yadda muka je ƙauyen ɗin, kuma muka ga masallaci da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta gina a wannan ƙauye ɗin, da kuma islamiyya wanda ƙungiyar Izala ita ne ta yi launching, ta samu kuɗi na Jalingo Local Government, wanda ta bawa wannan ƙauye kuɗi naira 926,000 domin su gina wannan islamiyya ɗin, wanda kuma duka za ku ji daga bakin masu anguwanni, ko kuma in ce mai anguwan wannan ƙauye ɗin, wanda shi kanshi mai anguwan wannan ƙauye ya ji zafin kalman da shi Adamu Ashaka ya yi amfani da su akan shugaba Abdullahi Bala Lau da kuma Adamu Ashaka, wanda mu a ganinmu muna ga kaman cewa akwai wani manufa ne da shi Adam Ashaka, ko kuma wani mugun ƙulli da yake da shi da shugaba Abdullahi Bala Lau da kuma Dr. Jalo. In ba haka ba, ayyukan da'awa ai ba shi ya fara da'awa a comparative religion a nan ƙasa ɗin ba. A nan jihar Taraba mun sha tarban Professor Dauda Ujobi, su Sheikh Faruk Abdulmutallib, Dr. Hamza, da sauran wayanda suka shahara wajen da'awa na comparative religion, kuma ana shiga ƙauyuka da su, Malam Adamu Shani, ana shiga ƙauyuka da su, kuma duka ƙungiyar Izala ita take sponsoring a shiga ƙauyuka a je a musuluntar da jama'a. Babu wanda ya taɓa attacking na ƙungiyar Izala akan cewa ba ta wannan aiki sai shi kaɗai saboda zalunci. To gaskiya wannan kalma muna Allah wadai da wannan kalmomi da ya amfani da shi akan shugabanninmu, kuma wannan kalma na zalunci ba gaskiya ba ne. Insha Allahu ta'ala yanzu za ku ji bayani cikakke kan abun da ya faru da kuma halin da ake ciki a wannan ƙauye ɗin. Farko dai tukuna, shi Adam Ashaka za mu iya mishi uzuri na cewa ya jahilci jihar Taraba ko kuma ya jahilci ayyuka da yake yi. Dangane da abun da ya faru kwanakin baya da Malam Aminu Daurawa, mun san irin abun da ya yi wa Malam Aminu Daurawa, wanda kuma daga baya ya zo ya yi nadama, ya je yakan ya koma daga baya yake janye kalamansa wanda ya yi su cikin fushi ko kuma cikin jahilci da rashin sani, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Duk da dai ya janye wannan kalamai, amma kuma ɗabi'a nashi wanda ya zo yake attacking na shugabanninmu a yanzu, sai muka ga cewa ba za mu yi shiru ba, ya kamata mu fito kamar yadda ya fito ya nuna wa duniya akan abun da ba daidai ba, mu kuma mu fito mu gaya wa duniya gaskiyan abun da yake tafiya. Wannan dai islamiyya ne wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take ginawa a wannan gari domin ƙarfafa waɗanda suka musulunta da kuma mutanen gari ɗin domin ci gaban addinin Musulunci. Wannan kuma masallaci ne wanda za ka iya haskawa mutane masallacin domin su gani. Masallaci ne na Juma'a wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Taraba ita ta gina wannan masallaci. Kuma kamar yadda muka sani, Dr. Jalo Jalingo shi ya zo da kanshi, shi ya buɗe wannan masallaci, wanda kuma limami Aramma Mustapha Isa shi yake tasowa daga Jalingo ya zo ya ba da sallan Juma'a kuma ya karantar da mutanen wannan gari na Wurin Musa. Wannan gini da ake gani, gini ne, launching ne ƙungiya ta yi.
Ƙungiyar Izala ta yi launching na Jalingo Local Government. Da ta yi launching aka samu kuɗi, sai ta raba shi ward uku: ward na Kacalla Sambe, da kuma ward na Magwai, da kuma ward na Kona. Kowane ward an ba su kuɗi naira 926,000 domin su zo su yi ayyuka a ward ɗin na addini. Ku duba ku gani maslahan ku menene. In masallaci kuke so, sai ku yi, idan kuma kuna son islamiyya, sai ku gina. To, Kacalla Sambe sai suka kawo ginin islamiyya suka soma. Gashi nan muna gani level ɗin da gini ɗin ya tsaya. Za kuma mu ji daga shugabannin wannan gari akan bidiyo da Adamu Ashaka ya yi, wanda kuma wannan bidiyo ya yi involving na suna na shugaba Abdullahi Bala Lau da kuma Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, akan cewa an ci kuɗi na mutanen gari ɗin, ba a musu kuma aiki da ya kamata ba. Kai tsaye dai muna tare da Malam, ko za ka gaya mana sunanka?
Sunana ni ne Yoro Adamu Wuro Musa. Ni ne shugaban wannan garin. Lalle an yi haka, amma yadda aka yi, gaskiya ban ji daɗin abun daga baya ba. Ka san shi Hausa Mumuye sai a hankali. Wadda na faɗa wani kalma ma ba haka ba. Dr. Jalo kam ai su ne Wuro Musa ɗin da Mustapha Isa, su ne wadda muka sani. To watakila maganan da wayannan suka tambaye ni wa suka ci kuɗi, ya ce su Dr. Bala ai bai kamata su yi haka ba, su suna samu kuɗi zuwa na Abuja su yi kaza kaza, su yi tsoron Allah. To wannan kalman da ya yi ya zo ya taɓa ni, amma na ce sai ya zo ya tambaye ni, ya ce su wa suka ci kuɗi, na ce yaransa ne, ba wai su ɗin ba ne waɗanda aka naɗa su na Kacalla Sembe Ward. Kaga ma'ana suna na karkashinsa, su ne yaran kenan. Amma shi wa maganar da muke nan ma, shi Dr. Jalo ma kwata-kwata ma ba su san da wannan magana ba. Inda sun san wannan magana, wannan yaran ba su isa su yi wannan ɗin ba. To don haka kalma ne wadda ya shafi na ce suna yaransa ne, shine kawai wadda nake gani ya zamanto da damuwa, amma ba su ya ci kuɗin nan ba.
To amma kuɗi ɗin ƙungiya ɗin, kamar yadda aka faɗa, ƙungiya ne ta yi launching ta ba da kuɗi a zo a yi aikin masallaci, ko kuma kuɗin ku ne?
Eh, mun yi, mun haɗa namu a ciki, ƙungiya ta haɗa. Muka haɗa da ƙungiya suka ce za su
Kun dai ji amount da ƙungiya aka ce ƙungiya ta ba da naira 926,000.
Na'am.
Kuɗin ku ya kai wannan adadi?
Bai kai ba. Bai kai ba, bai kai wannan ba.
To lokacin da aka ce za a yi launching ɗin, a lokacin ne kuma kuka ba da gudumawan ku kenan?
Eh, mu mun naɗa, mun ba liman namu ne ya kai.
Gudumawan ku a cikin launching da za a kuma shine ƙungiya kuma ta yi launching ta ware adadin wannan kuɗi naira 926,000 Domin ta ba wa ward guda uku.
aka yi. Yawa Na'am. Na'am.
Wanda a cikin ward ɗin aka ware cewa za a zo a yi aikin wannan masallaci.
Na'am.
To insha Allah kuma kamar yadda dai muka ji daga bakin ka kai mai anguwa cewa ka san cewa Dr. Jalo ba zai ci wannan kuɗi ba.
Gaskiya ba zai ci ba.
Kuma kai shaida ne kamar wannan masallaci, Dr. Jalo shine sanadin samun wannan masallaci, kuma shi ya zo ya buɗe ta.
Haka ne.
Ƙauyukan nan ana shigowa da'awa domin kira zuwa ga addinin musulunci da kuma karantar da su waɗanda suke cikin musulunci a wannan yanki ɗin gaba ɗaya, ba ma iya wannan ƙauye ɗin ba.
Na'am.
To wani kira kuma za ka yi domin shugabanni kamar su Sheikh Dr. Jalo ɗin da kuma shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau dangane da aiki ɗin da kuka ɗauko, musamman ga himma ga kuma inda aka tsaya?
Su yi haƙuri. Abu na farko ina neman afuwa, kalma ne wadda daga baya ban ji daɗinsa ba, cewa na ce yaransa suna karkashinsa, ba wai shi ya ci kuɗin ba, yaransa ne, kuma na ambata wadda suka ci kuɗin, na faɗe shi kai tsaye.
Kuma kuɗi dai kuɗi ne na ƙungiya.
Yawa, kuɗi ne na ƙungiya, kuma an ce za a yi mana kuma ba yi ba. Kaga wanda muke yin da shi kai tsaye ne, da yake yana karkashinsa, su yi min afuwa wannan, don Allah sai su yi haƙuri da wannan abun da ya riga da ya faru. Sannan kuma su yi ƙoƙari su taimaka su zo su yi mana islamiyya don saboda mu gudanar da ilimi yadda za mu ba yara mu ilimi, cin gaban addinin musulunci. Su yi min yafiya, wannan kalma ne wadda ba haka ne nake nufi faɗan ba.
To dama ka ce Mumuye baya.
Eh, ba to ai Mumuye, ka san Hausa Mumuye sai a hankali, su yi haƙuri.
To ba damuwa, insha Allah sako ya isa, kuma insha Allah za mu ga yadda za a isar da wannan sako naku da koke naku da kuma buƙata da kuke da shi na ƙarasar muku da islamiyya din zuwa ga shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda ba zan manta ba, a irin haka mun zagaya mun je wani ƙauye a Fufore Local Government, da aka ga inda suke karatu bai yi ba, nan take shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau a take aka tura mishi kan cewa ana buƙata domin Wayannan mutane su samu inda za su yi karatu. Nan take ya ɗauki nauyi ya gina, kuma ni na je na ga inda aka gina. Muna fata kuma insha Allahu ta'ala Allah Ubangiji ya amsa wannan addu'a, kuma Allah Ubangiji ya bawa shugaba ikon tallafa muku a wannan aiki.
Amin ya Rabbi, mun gode.
To, wani fata kake wa ƙungiyar Izala daga ƙarshe?
To, Ƙungiyar Izala, ai mu ne Izala ne ai. Izala ta yi aiki da yawa. Da muna cikin duhu ne, amma Izala ne ta wayar da kan mutane ta ci gaba. Sannan yau Allah kuma ya kara ɗaukaka wannan ƙungiya ta ci gaba. Ya zamanto gaba ki ɗaya mu zanna mu ci gaba ƙarƙashin wannan ƙungiya ne. Kuma insha Allah, wallahi tun da muka karɓa Izala nan, gaba gaba muke duk ƙauyukan nan gaba ki ɗaya fa. Yanzu gaba ɗaya ba maganan bambanci kaza, duk runguma ɗaya muke yi magana Izala, don Izala ta ilmantar da mutane da yawa. To Allah dai ya taimake shugabanninmu, Allah ya ba su lafiya, Allah kuma ya kara ba su basira. Idan muka yi kuskure, kar su bari, kamar yadda suka yi nan, kaga kalma na daban ne, abun da nake nufi daban, kaga kuma yadda abun ya je ya zama to daban. To so insha Allah za a yi gera nan gaban Allah yadda Allah ya taimake mu. Kuma su yi mini yafiya a matsayin su shugaba yadda suka ji sunan su a cikin tafiyan nan. Na gode.
To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.